To kai za ka auri Ikilima. In kuma an zo an tadda ba rago, damin alkama na nan, to Habila zai auri Ikilima. Sai ya ce ya yarda da wannan, ya ce ya yarda. Saboda haka sace a yi zakka. Wato ƴan uwa, babu abin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala irin mu dai mun gode wa Annabi Muhammad. Yanzu kaga mu zakkan mu na nan Ragada za mu ba junan mu ne, wanda yake da wadata ya ɗauka ya ba mai buƙata. Kuma zakkan kar ku riƙa yin tafa musanye, gidan wani an kawo mana, eh to aje a kai musu. A'a, ba kun canza kenan, wani ya ba mu, eh to aje a bashi. Wannan ba daidai ba ne. Ka duba wanda ya cancanta ka bashi, komai inka ne ka bashi. Har ka ce kaya ne na Allah, shi maƙiyin naka ba bawan Allah ba ne, to ka ɗauka ka bashi, ba saƙo ne Allah ya ce a baya. Haka na tabbatar muku yan uwa, zakka wajibi, amma Annabi Muhammad ya yi shi, amma Rasulullahi shi sai junan dan Kabila ya je ya amfaninsa, ya ɗauka mu ya duba, in ya ga ɗan ƙwaya-ƙwaya sai ya murmushe ya cinye. Sai da ya duba lalataccen dani wanda ba da ƙwaya sosai, shi ya ɗauko. In ya zo zai aje ma, in ya duba sai ya farfashe ya zuba a baki. Sai ya ce ga na Allah nan. Adam ya ce na wani ka ta ce ai wannan ba mai kyau ne, Allah za a ba shi a ba shi. Ya zo ya aje. Abin da ya duba sai raunin, ya duba ragon da kira ba, sai ya shi ya kawo. Annabi Adam ya ce kai, annabi akwai ragon sai wa kai? Ya ce ai Allah ya bar raguna baba, amma a ciki kaf babu kamar wannan. Sai ya ce a to kamar da shi, Allah bai ce ka ɗauko wanda ya fi kowanne kyau ka bayar ba, ka ɗauko mata wasu ne. Sai ya ce a'a, ragunan fa da Allah ya ban baba sun fi dubu, sun fi dubu duk Allah ya ban. To ya kuma Allah yana so ni kuma zan ɗauki, ai dole in duba wanda ya fi in bashi, ni na ba wa Allah ne da daɗin raina. Sai ya ce to yaro na Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Ya ce to shikenan. Aka aje akan dutse, aka ɗauko Ikilima da Layuza. Adamu ya aje su a gida, ya ce to ga Ikilima ga Layuza, ga Ƙabila ga Habila. Ikilima ta fi kyau, Layuza ba ta kai kyan Ikilima ba. Saboda haka Allah, wannan zakka da muka kawo, mun kawo ne mun aje, muna son ka nuna mana tsakanin Ƙabila da Habila waye mijin Ikilima. Aka bar da mai suka kwana. Habila ya tafi kwanciyarsa, Ƙabila ya kasa kwanciya, yana nan yana nan leƙawa cikin dare, ya leƙa nan, ya leƙa nan, ya je ya leƙa dami, ya leƙa rago, yana nan yana lalleƙawa. Ya dawo gindin dibino ya kishinkiɗa, sai bacci ya ɗauke shi. Shi ya fara ganin abin da ya faru. Da ya tashi sai yana leƙa, sai ya gaba rago, amma damin shi na a guri. Ya ce ta akwai matsala. Saboda haka sai ya tashi ya ce bari ya je ya ɗauki wannan damin nashi ya ɓoye, ya ce ai Allah duk ya ɗauki ragon ne da damu. Da ya je duka zai ɗau dami, ya yi juyin duniya ya kasa ɗaga dami. Yayi dami bai ɗagu ba, kuma yayye ya cire hannun shi bai ciri ba. Yadda ya duka na haka Allah ya riƙe shi a gurin gam, bai iya cire hannu ba, dami bai ɗagu ba, har gari ya waye. Adamu bai fito ba sai da hantsi ya yi. Mutanen gari suka cika gari, aka zo aka tar da shi ya sa hannu zai kinkimi dami. Sai mutane suna ce ka tashi mana, baya iya magana. Abu dai ya zurfi zuwa can, tun yana sakin tusa sai kashi sai fitsari, wahala ya yi wahala. Sannan Adamu ya zo ya ce ah, Kabila, ka so ka ɗauke damin ne? Ya ce to ni na zo na ga ba rago sai dami na, kuma an ce wanda aka ɗauke shi ne zai aura, shi yasa na so ɗauke duk a rasa su. Sai ce to jama'a, yanzu kun shaida wane ne mijin Ikilima? Jama'an gari suka ce Habila ne, Habila ne.
Daga nan ya ce, to kai saranda. Sai aka ɗaura auren Habila da Ikilima, aka ɗaura auren Ƙabila da Layuza. To an ɗaura aure, ba a je ko ina ba, sai Ƙabila ya je, yana nan yana fako, sai ya je ya sami ɗan uwan shi Habila, ya ce, ba dai ka aure min ‘yar uwana ba? Ya ce, ai Allah ne ya bani. Ya ce, to ka shaida Allah ya baka, amma inni la aqtulannaka. Wannan shine farkon bala'i a duniya. Inni la aqtulannaka, zan kashe ka. Ya ce, za ka kashe ni? Eh. Kisa fa kace? Ya ce, ƙwarai. Ya ce, to ni la in basatta yadaka li taqtulani ma ana bi basidin yadaya li aqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. In ka sa hannu ka zo kashe ni, ni ba zan sa hannu in kashe ka ba, don ni ina jin tsoron Allah. Sai ya ɓoye wannan, sai da Annabi Adam ya tafi aikin hajji, sai Ƙabila ya lallaba ya je ya samu Habila yana kwance yana bacci, yana son ya kashe shi. To amma shi bai san ina ne za a buga a jikin ɗan adam a mutu, bai sani, tunda ba wani bai taɓa kashe wani ba, ba wanda ya taɓa kashe wani a lokacin. Yana ta tunanin to yaya zai ya kashe shi. Har Habila ya farka ce, ɗan uwana, me ya faru ne? Ya ce, na zo kashe ka ne, na rasa yadda zan yi. Sai ya ce, to ina roƙon Allah kada ya baka iko. Ya ce, ai tun in dai baka rabu da ƴar uwana ba sai na kashe ka. To yana nan dai yana bin shi, yana bin shi, yana bin shi, yana tunanin ya zai ya kashe. Shaiɗan sai ya zo ya samu Ƙabila. A lokacin Habila ya je kiwo, yana kiwo ya hau kan wani kamfa mai ɗan inuwa, ya kwanta yana bacci. Sai Ƙabila ya lallaɓo, don dama duk inda ya je yana bin shi. Da ya lallaɓo ya zo ya same shi, yana zuwa ya same shi yana kwance, sai ya ce, to ni ya zan yi ne in kashe shi? Sai shaiɗan ya zama tsuntsu, ya rabu ya zama tsuntsaye guda biyu. Ƙabila na zaune, sai shaiɗan ya tsuntsaye suka kama faɗa fa. Sai ɗaya ya sa fuffuke ya danna ɗaya, sai ya jawo dutse sai ya buga akan ɗaya tsuntsun, sai ya wutsul wutsul sai ya mutu. Sai ya ce, to ashe an buga dutse a ka za a mutu, ba zai gani. Sai shi ma ya ɗauko dutse ya zo ya samu ɗan uwansa Habila yana kwance, ya ɗauki dutsen nan ya doka mishi aka. Daga nan sai ya kashe shi. Bayan ya mutu sai ya tsaya kuma ya ce, to yanzu ya zan yi da shi? Sai ya ɗauke shi ya dinga yawo da shi, yayi nan yayi nan, ya rasa yadda zai yi da shi. Aiki ya same shi, aikin farko kafin lahira. Yana ta yawo, yana ta yawo, har dai sai da ya kwan 40 yana yawo da gawan ɗan uwan, kuma Allah ya hana gawan lalacewa. Sadaka ran nan kwana na 40 ya zauna yana hutawa, fa ba asa guraban, sai Allah ya aiko hankaki guda biyu, suka fara fada, suna fada, sai ɗaya ya kashe ɗaya. Ƙabila dai yana kallo, sai ɗayan ya sa ƙafafuwan shi kambori shi ya riƙa ƙwaƙula rami, ya tona, ya tona rami, ya tona babban rami, ya tona ƙarami a tsakiya, ya riƙa guntso ruwa da bakin shi a rafi yana zubawa da ƙafan shi yana kwaɓa ƙasa. Ƙabila yana kallon shi, ya sai tura ɗan uwan nashi, sai ya ɗauko itace haka ya jejjera, sai ya ɗebo ƙasa kwaɓaɓɓiya ya zuba, sai ya juya baya ya tura ƙasan da take sama, sai ya rufe ɗan uwan. Sai ya ce, kai, a ajastu an akuna misal hadha al-ghurab wari sau'ata aki wa asbat min an-najimina. Yawa yi gari ya ce, kai, amma dai kwana 40 na ɗauke da kai, ashe ga yadda ake yi. Sai je ya nemo abun haƙi ya haƙa ya rufe ɗan uwan nasa ya tafi. Shine farkon bala'i a duniya, wani ya kashe wani. Domin abin da ke kawo musiba a duniya babu kamar ɗan adam ya kashe ɗan adam. Kamar da halin da muke ciki yanzu, talaucinmu da rashin jin daɗinmu da rashin ba mu daidaitaccen shugabanci a Najeriya yana da alaƙa da kashe-kashe da yake afkuwa. In dai ƙasa akwai kashe-kashe, to lallai ƙasa ko da wuya ta zauna lafiya, don jinin ɗan adam guda ɗaya a wajen Allah yana da girma. Kar ka yadda, don Allah mai saurare, kar ka yadda, kar ki yadda a ce ran wani ya fita dalilinka, kar ka yadda.
Kar ka yadda dan ran da ran wani ya fita dalilinka, ko ta sa makami, ko ta sa abin harbewa, ko ta wani makaru, ko ta wani abu sihiri da za a yi, ko ta wani ɓangare, kar ka yadda ran mutum ya fita dalilinka. Ka je lahira da kowane zunubi akwai sauƙi, amma in ka je lahira ka taɓa kashe wani, la ilaha illallah. Ka duba yadda Allah ya magana a duk zunuban da Allah yake da shi, Alƙur'ani bai yi maganar jan kunni kamar mutuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan, kaga wanda jiye da ya kashe mumini da ganganci, abu na farko fa jaza'u jahannama. Na farkon wanda ya kisa na makomai jahannama. Ɗaya kenan ko? In ya shiga jahannama kalidan fiya, zai da wani wallahi ba mai ceton shi. In ya shiga jahannama wa gariballahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Sannan wala alahu, Allah ya tsine mishi. Sannan wa addalahu azaban naliman, Allah ya masa tanadin azaba mai raɗaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kishin numfashi. Lallai duk zunubi Allah yakan sassauta, amma wuni ya kashe wuni, to wannan bala'i ne da Allah baya sassautawa ko ƙanƙani. Annabin mu Annabi Muhammad ya ce da ka kashe mutum ka sa hannu ka kashe wuni, gara ka rushe Ka'aba, gara ka rushe Ka'aba. Domin rayuwar musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Idan Allah idan ba ba da wannan dokan ba, in ka kashe musulmi ɗaya, wancan ya kashe ɗaya, gobe ka sake kashe wuni, jibi a kashe wuni, Ka'aba za ta samu mai kewaya ta? Alfarin Ka'aba ɗan adam, da ka sa hannunka ka kashe wani gara ka rushe Ka'aba. Sai da ka wato akwai nauyi ƙwarai wajen wuni ya kashe wani, wannan mummunan abu ne. Balle kuma kisa irin na wannan zamanin na ba gaira ba dalili. Domin ba gaira ba dalili, domin akan dukiyanka sai a kashe ka, akan gaskiyarka sai a kashe ka. Yanzu ran ɗan adam ya zama kamar wasa. Sau da wannan zamanin ya zo ya cuɗanya da waɗansu abubuwa da dama can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Da haka ƴan uwa, wannan kisa da Ƙabila ya yi wa Habila shine farkon bala'i. Da Annabi Adam ya dawo daga aikin haji, sai yana dawowa sai Ƙabila ya zo ya tare shi, baba ka dawo lafiya? Na dawo. Sai ya ce masa aina akhuka Habila, ina dan uwanka Habila? Ya ce ni ka bani ne in ta kiwon shi, in bai zo ya maka sanda zuwa ba ni ina ruwa ni dai ba na zo ba. Sai ya tambaye shi, sai ya ce ka kashe shi? Sai ya ce ni ban kashe shi ba baba. Kaga irin abun ai baba, kai daga dawowanka yanzu ka ce na kashe shi. Ya ce to ai ga jinin dan uwanka nan yana kira, jinin dan uwanka yana nan yana kira, yana cewa Ƙabila ne ya fitar da ni a jikina. Sai ce jini eh, to ina jinin baba? Sai ce zo mu je. Adamu ko zama bai ba, sai ya tafi gefen wannan dutsen inda ya kashe shi. Da aka je ba jinin, saboda a lokacin ƙasa tana shanye nono, ƙasa tana shanye jini. Sai ya ce nuna min jinin. Sai ya ce gashi na kira. Ya ce baba ba fa jinin, nuna mun. Sai Annabi Adam ya roki Allah ya ce Ubangiji ka fito min da jinin ɗana, ka gaya wa ƙasa ta fito min da jinin ɗana. Sai ta fito da jinin. Da nan Adamu ya ce Allah ina roƙonka ka haramta wa ƙasa shan jini, ka haramta wa mata shan nono. Daga nan ne aka riƙa samun jini a bayyana, amma da yadda ƙasa take shanye ruwa haka take shanye jini. Daga mutuwan Habila ne Allah ya hana. Da jinin ya fito sai ya ce to ga jinin ɗan uwan naka, kuma ga yadda aka yi ka kashe shi, me yasa ka kashe shi? Wannan ba daidai ba ne. Don haka daga wannan lokaci ‘yan uwa, kisa ya zama duk wanda ya kisa, duk yanzu idan aka kashe mutum miliyan 100 a duniya, to sai an ba Ƙabila kamishin. To shi ne farkon liman na kisan kai, farkon ɗan ta'adda. Duk inda aka yi kisan kai sai an bashi kamishin, duk inda aka yi kisan kai sai an bashi kamishin. Ya shiga aiki, saboda man sanna sannatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah Wa man sanna sannatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya farar da wani abu na kirki yana da lada, yana da ladan wanda suka yi koyi da shi ranar alkiyama. Wanda ya farar da wani abu na sharri yana da zunubi, yana da zunubin wanda ya aiki da shi ranar alkiyama. Idan mutum ya kashe mutum a nan Doguwa Local Gamma ya samu zunubi 100, kabila shi ma za a bayi zunubi 100. Kamar yadda idan a wannan garin na daga da ko local government ɗin ko Kano State wani mutum ya shiga ɗariƙa, ya yi istighfari 100, ya yi salatin annabi 100, ya yi la ilaha illallah 100, ya samu lada miliyon, to sai Shehu Tijjani ya samu wannan ladan. Idan ya samu, to sai an kai wa manzon Allah. Yanzu duk wanda zai yi ibada a duniya kaf, duk wani mai sallah, duk wani mai karatun Alkurani, duk wani mai azumi, duk wani mai zuwa hajji, duk wani mai gaida mara lafiya, duk wani wanda za a cuce shi ya ce ya yafi, duk wani mai aiki na kirkin da za a ba da lada, in yi aiki sai an ba wa manzon Allah ladan aikin da ya, domin shi ne sanna sannata. So da haka yan uwa, Allah ya raba mu da wannan mummunan abu na kashe-kashe. Allah ka haɗa kan al'ummar Annabi Muhammadu. Allah ka ɗauke mana bala'in nan da yake faruwa mana. Amma ku sani, manzo Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidi. Duk wanda aka kashe shi garin ya kare dukiyarsa, wannan shahidi ne, aljanna ya tafi. So da haka Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan damuwomi alfarman manzo Allah. Na'am.
وهو أجل قدرا.
Shine mafi ɗaukan daraja, mafi cikin alfahari, mafificin jalala, mafificin kamala.
وأتم فخرا. وأكمل جلالا. وأفضل كمالا. ولقد أجاد من قال إن إقبال هذا الشهر النبوي في المقال.
Wanda ya faɗa cikin wannan wata mai gabatowa cikin a faɗa ya ce kad aja da ya kyautata ahalan.
بسلطان الشهور.
Fa innahu nurul uyun wa rahatul mazuni wa rabi'una wa rabi'u kulli muwaffaqin limla fi wiladatil ma'mun Muhammadu Rasulullah.
تعالى بسلطان الشهور.
Lalai da sarkin watanni.
وإنه نور العيون.
Wannan watan shine hasken gidan duna, hutu ne na abun bakantawa ciki.
وراحة المعزون. وربيعنا.
Wannan wata bazaranmu ne, bazaran duk wanda aka datar da shi ne.
وربيع كل
Dan me? A cikin wannan watan ne aka haifi amintacce Annabi Muhammadu.
وفي ولادة وشهر تجري فيها القلوب أحزان.
Wata ne wanda yake yaye bakan ciki ga barin zukata, yake ciccika da hasken imani.
وتبذل بنور شهر يشد به نفس كل سعيد.
Wata ne zuciyar duk sa'idi dan aljanna tana nishaɗi,
وتنتبه به نفس كل شقي
zuciyar dukkan shaƙi abin kura gaban rama tana takura.
وتنتشي الأرواح.
Rawuka suna jin daɗi da abin da ake rerawa na yabbai a sasanni Muhammadiyya.
في جناب المحمد. ربي سلام
Aminci madawami ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima
وغلق والكاشف لما
سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
ولا تبرك بهذا
Saboda neman albarka ga wannan abin yi alama maɗaukaki, muke ɗaukaka da jera sashin abin da ya cikin wannan maulidi a maɗaukaki don jiyar da daɗi da ambatan masoyi abin soyarwa da farin ciki da haihuwar mai albarka bisa ga wannan abin ziri.
المنيب. ولا تزر وقد جاءت الأفاضل
Mabibita na mabota ilimi sun ga kyan wa ambatan abin da ya zo cikin hadisai cikin wannan ɗaukakawa da shi watan wirin lifami da suka ka fahimta.
الأثر. وإن كان لا
Wa in kana la yalu ba da zalika, ko da sashin wannan bai wofinta daga ru'ufus sanad, ko wani abin ajewa ko abin yaddawa ko abin bari cikin harkan hadisi wanda ke ba mai itimadi ba.
أو الإنجيل نادي الحديث. فلنأتي بعد ما رويناه.
Daga sanda za mu zo da sashin abin da muka rawaita cikin wannan.
على هذا النسي.
Bisa ga wannan tsari, mu ji da jin mu daɗi, mu ji da furicin mu daɗi, mu ci da fahimtar mu daɗi.
ونمتي به السمع. نطق. والهدك. ونقول مستمدا.
Muna faɗa muna neman daddaduwa da daddaduwan wannan manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad ya girma, ya girmama, ya ɗaukaka, ya buwaya sallallahu alaihi wasallama.
كرم.
Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما
أغلق ولكاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله
Ku sani ya ku yan uwana, Allah ya daɗe mu, Allah ya daɗe ku da madadin shugaban kasantattu, Ubangiji wanda girmansa ya ɗaukaka, ya girma gabarin waninsa, Da Allah ba a san shi ba, sai ya so a san shi, sai ya halicci halitta don san shi.
الله وإياكم. المولى جل علاه. كان كنزا لم فأحب أن يعرف، وخلق الخلق وما خلق الجن والإنس
Bai halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta masa.
وخلق ملكة من نور المسؤول.
Sai ya damƙi damƙi da gaskensa abin kiyayewa, wanda ya gwada da ƙayataccen hikimarsa, ya ƙirƙiri abin da ya kasance da abin da ke kasancewa, daidai da abin da ke cikin saninsa.
الذي قدر ببدئه منه ما كان وما يكون وكما في علمه. وجرب تلك القبرة بكتاب المستدام وما يزيل الألباب.
Sai ya ɗaukaka wannan damƙe da zancensa abin jera daɗi, abin da yake ɗauke hankula.
فقال أيها النور كن عبدي محمدا وحبتي مكززا ممجدا ممجدا.
Ya ce, ya kai wannan nuri, zamo bawa na Muhammad, zamo masoyi na abin keɓanta, abin girmamawa.
فلقى بالسمع والطاعة
Sai ya amsa masa bisam'i da ji wa da'ati da bi.
واشتغل بالعبادة من تلك الساعة.
Wato yan uwa, in kana son ka gane manzon Allah, ka zo karatu irin waɗannan littattafai. Yanzu kun ga za a yi maganan an halicci Annabi Muhammad, amma a lokacin fa ka sani ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa ba mala'ika ba aljani ba duk wani halitta Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi ko ɗaya ba. Ba abin da Allah ya fara yi sai ya ɗibi haske sai ya ce ya zamo Annabi Muhammad. Da yake ƙur'ani wani littafi ne wayayye wanda aka zo da shi da siga mai kyau, wanda aka zo da shi babu kurakurai a ciki ko ɗaya, ba kuskure cikin Alƙur'ani. Sai Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa an yi manzon Allah kafin ai komai. Ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kaga Alƙur'ani ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken Allah ne. Haka a daidai wannan gaban ɗan uwa, a cikin wannan kissa da yake faruwa, ka mai da hankali. Ka sha labari jiya cikin Alƙur'ani, to yau kana shan labarin mai Alƙur'ani. Mai Alƙur'ani wane ne? Annabi Muhammad. Domin idan ba dan shi ba za ga Alƙur'ani. Abin da yake tabbatar maka Alƙur'ani na annabi ne, annabi na masoyin shi ne, Allah na masoyin na annabi ne. Kafin lokacin Annabi Isa akwai Alƙur'ani? Lokacin Annabi Musa fa, Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Ibrahim, duk annabawa akwai Ƙur'ani? Sai da manzon Allah ya zo ne sannan Ƙur'ani ya zo. Duk da kafin ya zo akwai littattafai 114, 113 kafin, littafi daban-daban. Sai da aka aiko da littafi 113 tsakanin annabawa 120,000 da 24,000, babu tilo manzon Allah. Amma in ka tsaya ka kalle su, abinda zai fara ɗaukan natijarka, kaga dai akwai Attaura, muna da labarinta, akwai Linjila, muna da labarinta, akwai Zubura, muna da labarinta. Waɗannan su muka fi sani ko su Ibrahim wa Musa, wannan guda 10, an ce guda 10 ne ko 30 ma, kai sun kai 30. To duka su wannan littattafan duk in ka tattara su, idan ka ɗauki Attaura ko Linjila ko kowane littafin da aka aiko annabi, sai ka ɗauke ta daga farko zuwa ƙarke kai sauka, daga farko zuwa ƙarke kai sauka, lada ɗaya za a baka. Tun daga farko har ƙarke lada ɗaya ne kowane littafi. Don annabawa suka wuce, duk kowane annabi idan mutane suka aiki lada ɗaya ne. Da za ka tashi tun daga farkon waɗawar rana ka kama nafila a zamanin duk annabawa har gari ya waye, in dai ka yi sa'a Allah ya karɓa, lada ɗaya za a baka, lada ɗaya. In ka tashi nan a ƙafa, kana da ‘yar uwa ko ɗan uwa a Kano ba lafiya, ka taka a ƙafa ka je ka gaishe shi ka dawo, lada ɗaya. Amma dawo zamanin zaɓaɓɓen halitta mafifici Annabi Muhammad, in ka ɗauki littafinmu na Alƙur'ani, in ka ce alif lamim, daga faɗanka alif lamim lada 30 za a baka. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha, lada 30 za a baka. Alif lada 10, lamim lada 10, mimin lada 10. To in ka dubi cewa in ka ɗau Alƙur'anin kai alola, sai kai tsarki ka ce Allah zan karanta Alƙur'anin nan, amma dukkan falala da kake bayarwa bayan lada, domin lada daban falala daban, uwar kuɗi daban riba daban, ko duk ɗaya ne? Ai uwar kuɗi daban riba daban.
So da ka shi falala riba ne, lada uwar kuɗi ne. Albashi daban, albashin da za a baka daban, kuɗin hutu daban, ko duk ɗaya ne? In aka biya ka albashi, ana biyan ka 500,000 albashinka. Idan ka ɗauki hutu, za ka je ka huta, 500,000 shine albashinka, to sai ka ji kuɗin hutunka miliyan 2 da wani abu. Amma ba don albashin ba za ka samu kuɗin hutun? Ba za ka samu ba. Ba don kuɗinka da ka riƙe ka je sabuwar ƙaura ba, ai sai dai ka tsaya a gefen hanya kana yau ko yau ni ne ko ba leƙa hake ba, ana kamun mota. Amma idan kana da jarin ka fa, ai ka wuce ɗan ka leƙa mota ka ce kai ne da ita. Kana tsakiyar kasuwa kana rumfa, kana ba da farashi, ana dawa na Alhaji don Allah kada kai da Allah ku tafi kuma guri ka kashi ga naman ka an yanka kana ci, dan kana da uwar kuɗi. Sai da ka in ka karanta alif lam mim, to za a baka lada 10. In kai alola ka ce kana neman falala, in ka ce alif lam mim, alif lada 100, lamimun lada 100, mimun lada 100, falala kenan. Saboda haka in ka tsaya man jabila sun tafi lawa ashar ansala, asalin dukiya kenan. Ina fatan in ka ga mutum ya dace a kasuwar alkiyama, wallahi ya je da jari. In ka bari ka je lahira ba jari, to za ka zama ɗan nakama. Kuma matsalar lahira babu kanta, babu tirela, babu mai mashin mai da buhunhuna. Lahira babu komai a lahira, domin rana ne yau mai firul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. A ranar alkiyama li kulli mri'in yawma izin sha'anin yughni. Ba maganan wai ina jiran wani yanzu, me ka zo da shi kawai. Ba maganan na kama, ka je lahira da jari, kar ka bari ka zama ɗan na kama. Ranar alkiyama baka da jari, ka je ka neman wata riba, to wani riba za ka samu alkiyama? Ba gurin da za a in na zo da sana, sai saura me? Na zo da azumi, sai me? Na zo da zakka, sai me? Na zo da bin iyaye, saura me? Na duk abin da ka lissafa, in baka ce na zo da Annabi Muhammad, wallahi da saura, sai an riƙa tambayan ka. Amma da aka ce ka zo lahira ne, ya duniya? Duniya babu daɗi. To da ka zo lahira da me ka zo? Ka ce na zo da Muhammad, sai ka zo da babban kulli, zo ka wuce ka tafi aljanna. Allah ba mai ja da kai. In dai har Allah ya baka iko ka je da soyayyar manzon Allah, a to ka je da abu mai kyau. Wallahi ƴan uwa, mu ƴan gata ne, an ba mu hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. Ƙur'ani yanzu ka ɗauke daga farko a lada goma goma, mu ɗauka a goma goma, ka ɗauke daga farko karanta daga alif zuwa sini, za ka samu lada 4,870,000, 4,870,000. Saɓanin in ka sauke wani littafin lada ɗaya ne. Sau da haka matsayin Alƙur'ani daban yake, matsayin annabinmu daban yake. Mu ma ɗin ummatu Muhammadin, wallahi ƴan uwa, mu ma matsayinmu daban yake a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya karanta mana: kuntumu khaira ummatan ukhrijal linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. So da haka ashe ƴan uwa musulmi, mu tabbatar in mun lafi lahira mu je da kyakkyawan abin da zai taimake mu na soyayyar manzo Allah. Na'am.
وشغل بالعبادة من تلك الساعة.
Ya shagaltu da ibada tun daga wannan lokacin.
لا يفتر عن التسبيح.
Ba yankewa gabarin tasbihi, ba yankewa gabarin tamjidi, ba yankewa gabarin takdisi, ba yankewa gabarin tahmidi.
والتحميد. وذلك قبل الكلك العظيم.
Wallahi ƴan uwa, ina mai kayan a sai dai a batir ne, domin na kan man da wuta a nan. To duka dai shiru to. Kawo mu gani.
Yana awaitar da jimlansa cikin godewa Allah ga abin da ya jibintar masa.
في شكره له وإجاب القدرة.
Wannan hijabobi guda 12 da Allah ya halitta kafin halittar sammai da ƙasai su ne: Hijabin ƙudura, hijabin azma, hijabin baiwa, hijabin rama, hijabin sa'ada, hijabin karama, hijabin matsayin daraja, hijabin hidaya, hijabin annabta, hijabin rif'a, hijabin da'a, hijabin ceto.
نعم، وإجاب القدرة. وإجاب العظمة. وإجاب المنة. وإجاب الرحمة. وإجاب السعادة. وإجاب الكرامة. وإجاب المنزلة. وإجاب الهداية. وإجاب النبوة. وإجاب الرفعة. وإجاب الطاعة. وإجاب الشفاعة.
Wajibin ta kama da kadara daula.
من نوره لا على الورم لا.
Jama'a bin nuri anwara wa nuri kada fa ijlalu.
وجب تكامل.
Shamakai ne wanda darajar ta ya takamili.
لولا سنة من نوره.
Ba duk ɗaukaka na hasken sa ba, rushewa da ya shafi mutane.
وتجمع أنوارها.
Hasaken ta ya taru cikin ruhinsa, da haskensa ne girmamawa ya kewaye ta.
وبنوره وكلها منه إليه.
Dukkanin ta minhu karajar wa ilaihi ta udu.
ومدار بالحقيقة عليه.
Makewayen ta hakika zuwa gare shi ne.
وكان منفردا قبلها بربه.
Annabi Muhammadu ya zama munfaridan mai kaɗaituwa kabla gabanin tafi ga ubangijinsa.
صلى الله عليه وسلم. وزاده سرا مشيرا.
Sai nuna ya ƙara masa wani sirri mai nuni da cikin kusancinsa bayan samar da ita.
كمال قربه. بعد إيجادها. فيوجب لغيره.
Ita ta tsare ga waninsa, bata zama tana sha makace ga barin alairansa ba.
وليست تعجبها. وكان بهذه القرب من سنة.
Sana wata da larka ya zanu zuhura wa zayyana maula ijaban da zati wa laula sanahu araka ƙauna nurahu Muhammadu Rasulullah.
وكان بها في غاية القرب.
Fakana biya ya kasance gare ta cikin gayan kusanci.
ومن سناه.
Wa ita min sanahu saboda ɗaukakansa.
تدلت.
Sai nuni domin ta kiyaye bayyanansa.
يسان ظهوره. وزيره مولا إجابة
Ubangiji ya sanya Annabi Muhammadu ya zama hijabi ga zatinsa.
صلى الله عليه وسلم. ولولا سناه.
Ba duk ɗaukakansa ba, haskensa da ya ƙone dukkan halitta.
إبدائه.
Bayan faruwansa ga wannan shamaki mafiya ɗaukakan matsayi, Ubangiji zai umarce da zauna a cikin hijabin kudura shekaru 12,000.
المقام. أمره مولاه بالإقامة. إجاب القدرة. 10,000 عام. وكان ذكر ذلك الحجاب الأعلى.
Zikirin da yake a wannan hijabi maɗaukaki, sarki ya tafi daga Ubangiji maɗaukaki.
سبحان ربي الأعلى. في هذا الحجاب الأول.
A wannan hijabi na girma ne aka ɗaura masa tufa na fifiko.
لبس من لباس الفلك. ما تاك بأنه لكل مكرمة أهل.
Abin da ya tabbatar da shi ne ahali ga dukkan abin girma. Rasulullahi azama wal ilahu wa wajada minhu sa'ira ma abarahu.
رسول الله.
Manzon Allah, Ubangiji ya girmama shi, ya samar masa tausashin abin da ya halitta domin sa.
عظمه إله. ووجد منه سائر ما براه. وأمره بالإدخال.
Sannan umarce da ya shiru zuwa hijabin azma, ya zauna a ciki shekara 11,000.
حجاب العظمة. فأقام به. وكان ذكره بهذا
Zikirin da yake a wannan hijabi, sarki ya tabbata ga Ubangiji masanin asiri ɓoye.
سبحان عالم السر. وبهذا المقام.
A wannan matsayi ne aka yaye masa asirce asirce wanda ba wanda ya tsinkaya gare shi sai ya dinsa.
انكشف له الأسرار. التي لم يدل عليها إلا مولاه. ولم يعرفها سواه.
Waninsa bai sani ba wanda ya bata ne ka tajalla.
له زيارة فيها تباه.
Lawan kaje bara haƙiƙa da ƙwallon sirrin wani ya daga haƙiƙa ta wasu wa Muhammadu Rasulullah.
قبل فتح لدني.
Saboda fata wani dunni an yi tajalli gare shi a halara wanda ya zaɓe shi a ciki.
قد تجلى له. في حرارة. فيها تباه. لو كشف حقيقة كل سر.
A gare shi ne aka yaya haƙiƙan dukkan asiri.
سواه. ولم يدري حقيقته.
Waninsa bai riski haƙiƙaninsa ba.
ثم أمره الحق بالانتقال.
Sannan Ubangiji ya umarce da ya ciro ya koma hijabin baiwa.
إلى حجاب المنة. ومكث في 10,000
Ya zauna shekara 10,000.
وكان ذكره في
Zikirin da Ubangiji ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki ƙwarai.
وفي امتن الحق عليه.
A nan ne aka gwargwada halitta da dangogin baiwa, abin da ba wanda ya yi hakikanin duba ga ɗaya tsawon zamani.
أسلاب المنن. ولم تنكشف ثم أمره بالانتقال.
Sannan aka wuce da ci ya koma hijabin rama, ya zauna shekara 9,000.
9000 وكان ذكره للمولى.
Zikirin da yake ga Ubangiji mai girma.
وهذا الرؤوف الرحيم.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji ar-ra'ufu ar-rahim.
وبهذا الحجاب.
A wannan hijabi ne mai girman ni'ima.
الجليل النعمة. ذاك بأنه صلى الله عليه وسلم هو أين الرحمة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shi ne ainihin rama Ubangiji mai rainon bayi.
وأيقن أنه خير البرايا.
Wannan la kada la ulahu.
وأيقن أنه خير البرايا.
Annabi ya tabbatar shi ne mafificin mai tafiya bayan ƙasa.
وأن الله قد على أولاه.
Ubangiji ya girmama ɗaukakarsa.
ثم انتقل ما هو بالكرامة والزيادة.
Sannan ya cira abin kewayewa da karamomi da Shugabanci.
إلى إجابة سعادة.
Ya koma hijabi na sa'ada.
أقام في 8000 سنة.
Ya zauna shekara 8000.
وكان في ذكره مدة النزول.
Zikirin da yake tun da ya je gurin.
سبحان من هو دائما لا يزول.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji madawwami wanda ba ya gushewa.
وهناك بأن السعادة منه
A nan ne dacewa na shi ne kuma gare take komawa.
الخير لا يجري إلا على
Alkhairi ba gudana sai a hannunsa.
وأيقن أنه الخير باب.
Wannan khaira ma bazalar ya dawo.
وأيقن
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shi ne kofan alkhairi.
وأن الخير ما بذل يداه.
Alkhairi bai rabuwa da hannun manzon Allah.
إلى إجابة الكرامة.
Sannan ya cire koma hijabi na karama.
أقام في 7000 سنة.
Ya zauna shekara 9000.
وهو في غاية التعظيم.
Yana gayin girmamawa.
وذكره فيه.
Zikirin da yake a ciki.
سبحان العليم الحليم.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji masani mai haƙuri.
وكشف له من سجل من الخلائق.
A nan ne da aka samar mishi wanda daga sannu za a samar da suna halitta.
اختلاف أجناسهم.
Bisa ga sabanin jinsosinsu.
أبصر كل ما سيفير منه كل مكون حقا رآه.
Ba absara annabi ya ga duk abin da aka zuba gare shi.
كل ما سيفير وكل مكون
Dukkan mai kasantuwa hakika ya gan shi.
إجاب المنزلة.
Sannan ya cire koma hijabi na matsayin daraja.
6000 سنة.
Ya zauna shekara 6000.
وذكر بهذا المقام الجسيم.
Zikirin da yake a wannan matsayi mai gwaɗi.
سبحان ذي ملك العزيز.
Sarki ya tafi daga Ubangiji ma abocin mulki babba.
وفي هذا الحجاب.
A wannan hijabi ne ya tabbatar da halifanci babba daga sayyidinsa a sauran dukkan mamlakati abubuwan mulkinsa.
بقيام الكبرى عن مولاه. مملكته. التي لم يتصرف فيها سواه.
Wanda ba wanda ya tasarrufi a ciki sai shi kadai.
نعم. ذاك في كلامة في وجود.
Anil maula bi judin kara bawu.
ذاك
Annabi ya tabbatar shi ne halifa cikin wujudu ga Ubangiji.
في وجود. عن المولى. بجود قد أباه.
Da baiwa da ya masa. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai kawai dan aike ne zuwa mu koko an ba shi kula da dan adam ne kawai ba.
نعم. نعم.
Hatta aljanu, hatta dabbobi, hatta bishiyoyi, hatta duk dai wujud dai, in dai abu Allah ne ya samar da wannan abun, to lalle ko yana ƙarƙashin kulan manzon Allah ne. To akwai abin da ba Allah ne ya samar ba?
Babu.
Ba wani abin da ba Allah ne ya samar ba. So da haka komai yana cikin kulan manzon Allah ne. Duk abin da ya zama bai da alaka da manzon Allah, to kaga ba zai taɓa rayuwa ba. Yadda za ka lura, hatta ana cikin gabatar da aike, wata rana manzala sallah asuba, sai annabi Muhammad an yi sallah asuba sai ya ce wa sahabbai, wane ne zai raka ni? An aiko ni in yi wa aljanu wa'azi, wa zai raka ni cikin ku? Sahabbai kowa ya sunkui da kai. Sai wani ya Rasulullahi, to a ina za ka haɗa aljani? Ya ce a fadaman Ninuwa. Fadaman Ninuwa to wata fadama ce, saboda yawan aljannun da ke gurin da shi'umci an daina bin hanyar ba, dan yanzu nan kaga mutum ya haukace. Sahabban manzala kowa sai sun kui da kai. To sai Jabir bin Abdullahi sai ya ce, ya Rasulullah, ni zan raka ka. Suka tafi tare da Jabiru. Tun farkon dare manzo Allah ya je Ninuwa, ya rubuta wa Jabir bin Abdullahi la yastakhlifannahu, ya ce zauna cikin nan, kar ka yadda ka fita sai na dawo. Yace annaba zai tafi, na ga maka ba Jabir, kar ka fita anan. Yace to. Ya zauna. Jabir tun yana hango hasken manzon Allah har ya daina haske duk. Zuwa can sai ya ji wani irin gaggaggaggaggaga, wani irin hayaniya da wani abu ya barke a inda annabi yake. Sai ya miƙe ya ce karɓa wani abu ya damu manzon Allah, bari in je. Saboda su man sabon manzon Allah, wallahi dan uwa, da wani abu ya tafi manzon Allah da su su mutu. Da akwai an je yaƙi, sai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah Katada sai ya hango wani kafiri na saiti, yana saitin manzon Allah. Kaga damu ne ƙoƙarin da zamu yi, zamu ce ya Rasulullah, gashi nan fa yana saiti zai harbe ka, ina ga zaka faɗa ne ai kai ku. To su sabai ba su haka suke ba. Shi ya tsaya ne kawai yana saiti, shi kuma yana lura, yana sako harbin shi sai ya miƙa fuskar shi, ba wai hannu ba, ya tare manzon Allah, dan ba za su yadda wani abu ya taba musu annabi Muhammad. So da haka sun mai da manzon Allah wani abu ne wanda ya fi ransu, ya fi dukiyarsu, ya fi kuɗinsu, ya fi komai nasu.
To da haka kawai sai kibiyar ta caki Jabiru a nan. Da aka zo zare ta, sai da aka fito da idon shi gaba ɗaya, sai da idon ya fito gaba ɗaya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me faru da Jabiru? Aka ce, Jabiru, me faru? Ce, ya Rasulullahi, wani kafiri ne ina kallon shi yana saitin ka, yana saitin ka, shine na tare shi. Ya ce, to Jabiru, da ba sai ka nuna a kashe shi ba, ai sai ka nuna shi. Ya ce, a ni dai in baka kariya kawai nake buƙata. Sannan Jabiru bin Abdullah, wannan idan nayi da aka tumbuko ta, dama ya cire ta ya kulle a jikin dan mara. Aka ci gaba da yaƙi. Sai da aka gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jabiru, wato ‘yan matan aljanna suna rige-rigen a kai su aljannarka, suna nan suna waƙa, kowa ta ce Jabiru take so, kowa ta ce Jabiru take so. Aljanna tana begenka da irin kariyar da ka ba masoyin Allah Annabi Muhammad. So da haka Jabiru ya ce, na ji daɗi ƙwarai ya Rasulullah. Ya ce, me za ka ƙara gaya mu ya Rasulullah? Ya ce, in alƙiyama ta tashi, duk taron tashi inda ka hango ba mai iya hangowa. Idan da aka fincike mun gashi na, yace ka yadda shi, alƙiyama za ka yi ƙarfin gani, aljanna ta tabbata gare ka ga kaza. Ya ce, ya Rasulullah, kafin alƙiyama akwai wani rigima kuma. Sai ta wani rigima ba gaba ɗaya kana riƙa zuwa ana mun gori, ai saurayi mai ido sai an samu mai daga inda ka kuskure na ba mu da abubuwa da muke yi. Mutum 500 suka kalla nan, mutum 5,000 za su hausa. Suka tada so da aka Katada ya ce, ya Rasulullah, a mayar min da ido na. Sai Annabi ya ɗauka ya sa idan ya shafa, fa bari'at wa salimat, ta warke sarai. Sai ya dawo ko taba babu. Wa adat alaƙata da tu'aina baya ta mamatihi na janabu, har ya mutu idan nan wannan idan aka cire mishi. To idan ya rufe wannan yakan yi gani mai yawa. In ya rufe wannan Annabi ya gyara, sai ya gaba ya ganin gaba. Wanda Annabi ya gyara ta fi gani, saboda komai na Annabi mai tsada ne, Muhammadu Rasulullahi. Su da haka ina fata akwai wanda ya yi min tambaya, ina cewa akwai karatu rigada. Wannan kisan kamar na tammama saboda shi ne yana Masfala ne a Saudiya. Ido ya masa da shiga aljanna. Yan uwa, ba abin da za ka yi wa Allah ya so ka yi riƙe ka, na rantse muku da Allah, kamar san manzon Allah. In ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama yin arziki. Allah ka azurta mu da soyayyar manzon Allah. Na.
ثم انتقل إلى حجاب الهداية.
Sannan ya cire koma hijabin hidaya.
فأقام فيه.
Ya zauna a ciki.
نعم، أن واتكم تعالى بسنة.
Shekara 15,000.
ذكره للمولى الكريم.
Zikirin da yake ga Ubangiji mai girma.
سبحان رب العرش.
Sarki ya tabbata daga Ubangiji na shi babba.
هذا المقام.
A wannan matsayin ne ya tabbatar da abin da yake shine abin nufi na shiryar da halitta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
ما هو المقصود. الهداية.
Ya daidaito a al'arshin hidaya a halara na gaibi da harshen gaskiya.
Kaga no magazo da haka.
Ma fil kalki man yarqa ulahu Muhammadu Rasulullah.
Mata kaka.
Annabi ya tabbatar shine abin nufi da gaskiya wanda zai kai matsayin sa cikin halitta, Allah ya babu.
مقصود haka. yarqa ulahu.
Yan uwa, ko kun yi wani kaman Annabi Muhammad a nan da gari, ko an ji labarin wani kaman manzon Allah?
Babu.
Eh?
Babu.
Liman, ko an zo an baka labari wajen kyau? Liman, a liman shi bai samu wanda ya fi Annabi ba. Wai ko wani ne ya zo ya faɗa dai. Na ga arama zai kala maka wani abu. Wajen kyau an samu kaman manzon Allah? Wajen haƙuri ba? Wajen kyauta? Wajen afuwa?
Wajen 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 duk an samu kamar Annabi Muhammad? Kuma wallahi ba za a samu ba. Wa ma fil khalqi man yarqa ulahu, wanda zai kai kamar manzon Allah cikin halitta wallahi babu. Yan uwa, yadda za ka san da Allah wajen rangwame fa, a cuci mutum ya yafi, an samu kamar Annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yaƙi ne, je gindin wata bishiya ya kwanta. Sabai suna can tsallaken rafi, shi yana nan, kamar suna tsallaken hanya ta yamma, mu shi yana nan yana bacci. Sai wani kafiri na kan dutse, sai ya goshi ya ce, "Yauwa, yau dai zan kashe Muhammadu dan Abdullahi." Sai abokansa da suke shanyen dibino a kan dutsen, sai wani kafiri ya ce, "Wannan sihiri ne da shi, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba." Ya ce, "Zan iya." "Ba za ka iya ba." Ya ce, "To in na kashe shi fa?" Ya ce, "A bakin dibino na. In baka kashe shi ba, kai kuma zan kwashe dibinanka." Dibinan fa, kowane tarin dibino zai yi buhu 100, ba ya ƙaramin dibino ba ne, an dubi ne. Sai ya gangaro ya ɗauko takwabin shi, gaura su ba. Da ya gangaro ya ɗauko takwabi, yana ta zuwa har yana sanda, wai kar Annabi ya ji ya tashi. Yana sandawa, yana sandawa, har ya zo ya tsaya a gaban Annabi Muhammad. So daka da ya zo ya tsaya, Maulana Rasulullahi, da ya zo ya tsaya a kan manzala, Annabi kamar yana bacci, sai ya ɗauki takwabi ya zare ta, wai irin kar ma a ce shi ya ji tsoro. Annabi na bacci ba, sai da ya tashi manzon Allah, wai kada ya kashe shi a ce ma kawai ya yi lalaci. Sai da ya sa kai ya ce, "Man yamna uka minni al yawma, yau wa zai hana in kashe ka?" Sai ya ce, "Allazi arsalaka ilayya, wanda ya baka iko ka sauko daga kan dutse, kace in baka kashe ni ba an karɓi dibinanka, in ka kashe ni za ka karɓi dibinan ɗan uwanka. Ya baka iko ka zo nan, har kana yi a hankali a hankali kan na tashi. Wanda ya baka iko kaza shine zai hana ka kashe ni." Annabi ya ci gaba kawai da baccinsa. Arama, ai za ka iya haka ko? An zo buge ka, mai buge ka ya tada ka, wai kuma ka ƙara rintse ido. Amma maza Allah sai koma kawai kawo baccinsa. Da ya dage ya ɗaga takobi ya buɗa iyaka ƙarfin shi zai sara wa manzon Allah, sai ga wani mahaukacin rakumi ya zo, da ya cafe shi ya wurgi da shi gefe. Addan ta waɗi can, shi ya waɗi nan. Sai manzon Allah ya miƙe ji. Annabi ya ɗauki addan ya je kan shi ya ce, "To al-yawma man yamma bini, kai kuma yawa zai hana ni in kashe ka?" Sai ya ce, "Sai dai da yake kai mutumin kirki." Shi kaga shi bai ce sai dai Allah ba, sai dai da yake kai mutum ne mai rangwame, mai haƙuri. Eh, ka yi shaidar ni mai rangwame ne, mai haƙuri, to ko takobin ka tashi ka tafi. In ba arama ba zai wannan ƙoƙarin? Ai za ka yafe mishi ko arama? Ni dai kan wallahi sani shi ne, ni ban da haƙurin, wallahi sani shi ne. Ai zan kwaci kai ne, sai dai kai alaji, amma da ni da liman dai ba za mu raga mishi ba. Ai tafa usa'ili wanda ya zo kashe ka samu dama, ai ban kashi kawai, eh, ya tafi kawai. Amma Annabi Muhammad wallahi sai ce ya yafe mishi. Sabai su suna can, sai suka ce, "Ha, wanda ake ne?" Suka rugo da gudu, "Ya Rasulullah, mun ga gaure su kuma da takwabi daga karke ya daga sama, me ya faru?" Ya ce, "Ya zo kashe ni." Ya Rasulullah, da ka kira mu. Ya ce, "To in na kira ku bayan Allah ya turo mala'ika Jibrilu da mala'iku 70,000 suna wannan gurin, in na kira ku kuma ai ba daidai ba ne." Wallahu ya asbuka minan nas, Allah shi ya tsare ka gabarin mutane. Sai ya Rasulullah, mun ga ya tafi. Ce da ya faɗi ne na ɗauki takwabin da zan sare shi, sai ya ce ni mutumin kirki ne, sai na yafe mushi. Suka ci ƙarya ya faɗa, za a bi shi. Ya ce manzo Allah ce duk wanda ya taɓa shi ban yafe mushi ba, na yafe mushi. Wa zai yi irin wannan kyawawan ɗabi'u sai Annabi Muhammad? So da wallahi ƴan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da makarimul ahlaki na.
نعم، ثم انتقل لحجاب.
Sannan ya cire koma hijabin annabta.
في 4000.
Ya zama shekara 4000.
وتحقق في هذا المقام.
Ya tabbatar a wannan matsayin shi ne annabi kafin wani ya zama annabi cikin annaba masu gida mai ce.
نبوته قبل نبوة
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuntu nabiyyan, na zamo annabi wala Adamu, tun kafin Annabi Adamu ya zama annabi ni annabi." Ya ce, "Kuntu nabiyyan Na zama annabin Allah. Wala Adamu, duk lokacin babu Adam, wala ma'u, babu ruwa, wala dinu, babu tabo, wala al-ard, wala sama, wala jannat, wala al-arsh, wala insiyu, wala jinni, wala kifi, wala kwado, wala kaguwa, wala wala wala. Ba abin da ya kasance lokacin annabi ya riga ya zama annabi. Wannan tarihin abin da zai gwada muku shine Manzala sallallahu alaihi wasallam ya riga ya daɗe da zamowa annabi kafin wani abu ya zama annabi. Allah ya sa mu muwafaqa. Na'am.
Fara rafi'an manshur rashidin wa
Kullum ka riƙe kan saruwa fara ya zama rafi'an abin dagawa mai bayyanar da shiriya.
rafi'an manshur rashidin
Ci gaba, ci gaba kawai.
Wa kullal karki saru wa rahu
Dukkan halitta ya zama a bayansa sallallahu alaihi wasallama.
Wata ila ijaba Wa aqama fi thalathati alaf Wa kana zikru fi subhana malikil qudus
Sannan ya koma hijabin riba. Ya zama shekara 3000. Zikirin da yake a gurin tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai mulki, mulki mai tsarki. A wannan matsayin ne Allah ya daga ambatansa, ya girmama darajarsa.
Rafa Allahu zikrahu wa azzama qadarahu Wa yawma alastu sara qabla kulli
Da kawai ba ne wa laulahu na tahu.
Wa yawma alastu
Ka tuna da Allah zai ce alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne ubangijin ku ba?
Sara qabla kulli
Zai miƙe gabanin kowa ya ce bale.
Walau lahu da
Ba dan annabi ba da dan agaji ne ba kai kuma kai da ka zauna ko ma inda kake, ai dan agaji ne, an ya zauna sai mu ci tare shi. Na
Wa hadha al-maqami daga lijaba dati
a wannan matsayin ya tabbatar da hijabi na da ya zauna shekaru dubbai guda biyu.
alfai sanati wa zikru hadha al-maqam al-ali
A wannan matsayin ne mai girma.
Subhana al-qadim al-azali.
Sarki ya tabbata da cewa Ubangiji ya tabbata ga Ubangiji mai mulki, mulki mai tsarki.
Wa bi taqa bi sirr al-ubudiyyah
A nan ne ya tabbatar da asiri na ubudiyya.
Wa faraga alaihi ma la yukayyifu min asrar al-uluhiyyah ma la yukayyifu min asrar al-uluhiyyah
Aka zuba gare shi abin da bai ganuwa na asiri na uluhiyya.
Sai kana annahu abdan haqiqi.
Wa hada rabbahu jalla sanahu.
Sai kana annahu abdan haqiqi.
Ya tabbatar da cewa shi bawa ne na hakika.
Wa hada rabbahu
Ya kadaita ubangijinsa wanda yabansa ya ɗaukaka.
Daga hijabu shafa'ati
Ya ci zuwa hijabi na shafa'a.
Fi alf amin.
Ya zauna shekaru 1000.
Wa zikruhu al-mashruh
Duk ambatansa abin dubawa.
Subbuhum Quddus Rabbul malaikati war ruhu.
Subhanallahi. La ilaha illallah. Shi ba dama ne ya bar gindin wannan abu, tunda mutanen da suke kallo suna magana yana mayar musu da amsa, dole yana gindin abin da dole ya sha rana kafin mu tayi na.
Na'am, rabbul malaikati war ruhu.
Ubangijin mala'iku da Jibrilu.
Wa bi hadha al-maqami alaihi ma la yubti
A wannan matsayin ne aka yi masa buɗin abin da bai waninsa ba.
Wata kai wa fara alaihi
Ya tabbatar da abin da aka zuba gare da baye bayan Ubangiji da lahiransa.
Wa maza ala zalika bi qawli alaihi salatu wassalam
Ya yi ne da wannan da babansa sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya san na hakika sai Ubangiji na ne bilan da zaka salami rahmani ya bi man tala. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal
hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim.
Wala ma maraji awawu
Yayin da wannan shekaru suka wuce da shekaru cikin wannan shamakai a bisa wannan haske a kiyayewa ya cika da bin sayyidinsa daidai da abin da hukunci ya hukunta.
bi adil hujubi ala zanul masuni wa fadilati maulahu ala hukmi ma hakama bihi qarahu Amara bi sibati al-gausi bi asharati abhurin wa yabaru nazarati wa bar rahmati wa bar mahabbati wa bar qudrati wa bar karamati wa bar sakai wa bar hidayati shafa'ati wa bar hikmati wa bar ma'rifati Wamtasal al-amra.
Yau mutum da liƙaya da cikin koguna guda 10, kogin nazari, kogin rama, kogin mahabba, kogin kudura, kogin karama, kogin baiwa, kogin hidaya, kogin ceto, kogin hikima, kogin ma'arifa. Ya sadar da umarnin.
Wasaba min habi tasbihi.
Na yeme.
Wasaba min habi tasbihi.
Ya yi tafiya tare da tasbihi a kowane kogi.
Fi kulli bahrin wa asna ala Allah bima
Ya yabi Allah da abin da ya dace ya bi shi a cikin wannan koguna masu yalwa ma'abota haske mai ɗagawa. Annabi ya samu a kowane kogi abin da hankali bai iya zuwa da shi.
Absar zaula basirati min
Ganin masu basira na ma'abota wasu ta dakushe gabanin kallo gare shi.
ala nazar Qur asrar zata la takayyifa ibaratu wa min sirr uluhiyya
La dai kulakin laysa yudrikuha kalbiya kamala tubudiya.
Qur asrar zati
Koguna ne na asiri na zati wanda lura bai iya zuwa da ita.
la tukayyifa ibaratu Wa min sirr uluhiyya
Tana cikin asiri na uluhiyya.
La qaiqu lakin laysa qaqalu Ya kamalatu
Tana da haƙoƙa sai dai hankali bai riskanta. A ciki akwai kamala na ubudiyya.
Wa ibara nazarati yasa bi nazarati
A kogin nazari ya keɓanci da nazaratin duba.
بها الأولين والآخرين.
Wanda ya gargaye na farko da na ƙarshe.
وعبار رحمته.
A cikin kogin rama ya zama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
صار رحمة للعالمين. وعبار المحبة.
A cikin kogin mahabba Ubangiji ya zaɓe martabar da sarkinsa ga annaba da mursalai.
اصطفاه ربه الأنبياء والمرسلين. وعبار قدرته.
A cikin kogin kudura ya gwada bisa ga falala ta nafsaniya a fuska ta kamala da kudurar Ubangijin yan alam.
وعبار الكرامة.
A cikin kogin karama ya ke masu da karamomi ba wanda ya san iyakanta sai mai hukumta masu hukunci da ababen hukunta.
ليس
A cikin kogin baiwa ya yi ado da ado na baiwa da kyauta.
وكان من جوده.
Samuwar Annabi Muhammadu ne ta tabbatar da samuwar sauran dukkan abin halitta.
وعبار الهداية.
A cikin kogin hidaya ya zama shiryayye ga shiryayyu da masu neman shirya.
وعبار الشفاعة.
A cikin kogin ceto ya yi gudu da ya yi riko da rabo cikakke har sauran masu kadaita Allah suka rufe cikin kogin cetonsa na masu saɓon Allah da masu biyayya.
حتى كركسائل الموحدين. وعبار الحكمة.
A cikin kogin hikima ya sami hikima sauran masu hikima ko ƙanshinta ba su jiwo ba da masu hukunci da ababen hukuntawa.
نال حكمة. مرأية سائر الحكماء. والحاكمين. وعبار المعرفة.
A cikin kogin ma'arifa an zuba masa sannai da asarar da lata'i da al'anwar.
ظهر عليه من المعارف. والأسرار. واللطائف. والأنوار. ما لا يقدر قدره
Abinda ba wanda ya san gwargwadonsa sai Allah wanda ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina abahu ma kana abahu min mawahibi.
وقصده بكمال في محاسنه.
Malam ya duk adin iba zahiri bi mastaka fa kaifa mada batinihi Muhammad Rasulullah.
اللهم
Allahumma sayyidina Muhammad al-Fatih ma
وقل والخاتم لما
سبقنا سر بالحق والهادي إلى صراطك
وعلى
hadi ya kagan liman kamar ƙarfe nawa ake so a tashi? Dan wannan littafin in abiye ta tasa za a kai, za mu tashi ƙarfe nawa? Yan wa ba mu shawara a tashi ƙarfe 1 ko 1:30? Eh.
Gaskiya.
A to kuma wannan ai.
Inda ka ga wani zai tafi wuri, wani zai tafi wuri. Muna so da yawa gaskiya.
Eh, saura ne.
Na.
Da 20 da to.
Ne ga shi ne.
To amma dai sai dai ka samu wani abin da za a ɗauka ko ai riƙe wannan ba zai yiwu ba. Muhammad Rasulullah. Na.
ولما سما هذا النور.
Yayin da wannan haske ya ninkaya cikin wannan koguna
وخرج في كمال البهجة متلالئا.
ya fita yana kalkali wajen cikan kyau yana ciccika da soyayyar Ubangiji.
وحب الإله ممتلئا. نزل المولى إليه.
Sai Ubangiji ya kallo gare shi kallon yarda da karbuwa.
فترشى نور.
Sai hasken ya fitar da zuba a halara na wasu ya digar da ɗigo 124,000.
زيارة الوصول. وغير منه مئة وخلق الله من كل قرة.
Daga wannan digon ne Allah tabaraka wa ta'ala ya haske ruhin annabi ko manzo.
أو رسول. ثم تنفس
Sannan rawukan annaba suka motsa.
عليهم السلام.
Ɗazu na fara kissa na yanke ta, kuma galibi in na yanke na kan sha tambayoyi kaman ba a nan dai da yake ba a kai mahallin tambaya ba. An aiko manzon Allah, ai na yi magana ko wani lissafi ne kamar yadda kuka sani, lokacin duk da aka yi waɗannan abubuwa ba a yi halittan kowa ba, ba kowa ba komai, daga Allah sai wa? Tunda ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa ba mutum ba aljani ba komai, Allah bai yi kowa ba. To daga Allah sai wa?
Annabi Muhammadu.
To yanzu ga sama ga ƙasa ga gabar ga yamma ga kudu ga arewa, yanzu ga Allah ga sammai ga Allah ga ƙasai ga Annabi Muhammadu, halitta sun samu ko? Amma idan na ce la ilaha illallah sai me?
Muhammadu Rasulullah.
Ina saman?
Babu.
Ina ƙasan?
Babu.
Ina nake?
Babu.
Ina kake? Ashe har yanzu daga Allah sai wa? Sai Annabi Muhammadu. Ai dan adam bai samuwa, dan adam bai tabbata, daga Allah ne kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a cikin waɗannan halarori da abin da muke jibinta, wannan karatu ya ɗauko ne daga farko. Daga farko kun ga Allah ya fara halittar hasken manzon Allah, aka zo aka yi halittar sauran halittu ta jikin samuwar manzon Allah.
To bana tsammanin a cikin abubuwan da za ka ambata akwai abu mafi daraja da albarka kamar halittar Maulana Rasulullahi. Wani halitta ita ce halittar da tafi komai, wani halitta ita ce halittar da tafi kowa, wani halitta ita ce wacce ba ta buƙatan wani, amma kowa yana da buƙatar ta. Annabi bai da buƙatan ka, kai ne kake da buƙatarsa. In ba ka, annabi sai ya cutu, amma in ba annabi ba, kai ma ya baka. So da haka dole ne mu lura, ƴan uwa musulmi, da cewa abin da muke magana a kai wani abu ne wanda yake mafifici, zaɓaɓɓe, wanda ba a yi kamansa ba. To da halittun nan an yi duk sammai, an yi duk ƙasai, an yi duk hijabobi, an gama yin su, komai ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wa ɓangaren buhuru asrar zatul la takayyibu wa ibaratin waye misrul uluya la qaiqu lakin laysa dirku aqalun wa fiha kamalatul ubudiyya. Muna karatu ne, wane ne? Muna cikin karatu ne. Muna cikin karatu ne, wane ne?
A mai cak ɗin ba su mai cak ɗin injin ba.